Hanyoyin da muke bi domin mu sarrafa su zama waɗannan robobin, muna farawa daga scrap. Daga scrap sannan akwai inda ake kira sorting, inda ake wawwarewa kala by kala, a ware kala fari daban, ja daban, blue daban da sauransu. Bayan nan sai a kai ta inda ake kira crushing, inda ake zuwa a niƙa ta kenan. Daga crushing kuma sai a je a wanke ta. In aka wanke ta, sannan sai a kai ta recycling machine. Inda ake kaiwa recycling machine, daga nan ne mataki kusan na ƙarshe kenan. Daga nan kuma an kai ta recycling, ta zama raw material kenan. Bayan an yi ta zama raw material, daga nan kuma sai mu kai ta injection machine, kamar yadda kake ganin kayan a nan gurin. Daga nan kuma shikenan, sai mu zo mu fara a production. Duk abin da muke so ne, ko roba ta cin abinci, ko botiki, ko roba koko, ko plate, duk abin da kake so ka da ita, ta riga ta zama wannan recycling ɗin, to zaka iya yi da ita. Wannan shine matakan da muke bi domin a cimma wannan abin da muke yanzu. Ba wani lokaci yake ɗauka ba, saboda muna da ƙwararrun ma'aikata gaskiya da suke mana duk waɗannan abubuwan da kake gani, tun daga ɓangaren sorting ɗin har zuwa ɓangaren da ake yin injection ɗin, ɓangaren da ake buga robar. Kowanne muna da ƙwararrun mutane a wajen. Kasuwa alhamdulillah, tunda dai ka san Kano dai muna da kasuwar Ƙofar Wambai, muna da filin Idi da sauran wurare manya-manya da ake harkar robobi. Kuma muna da mutumin da kawai shi aikinsa kawai je tallata mana waɗannan kayan. In ya tafi daga nan zuwa yake, muna da wanda kawai daga can ma waya suke mana sa oda, mu tura musu da kayayyaki. So ba mu da matsala a ɓangaren kasuwa, alhamdulillah gaskiya. Wani ɓangaren har ɗaya ɗaya akwai masu zuwa daga unguwanni ma ana shigowa a sassaya. Wannan kaga kamar akwai wadda muke kira riki, irin wadda masu cin abinci suke zuwa a ciki zuba a ciki, muna sai ta 460, amin, 430. Akwai kuma plate, shi kuma muna sai da shi 360. Sannan roba koko ita ma muna sai da ita 430. So haka abubuwan suke, kowanne da farashinsa. Kamar dai yanzu gaskiya saboda yanayi kila na me zan kira abu ne, dole yanayin damuna wani lokaci misali, gaskiya mu shine muka fuskantar ƙalubale. Kuma yanzu gaskiya kasuwar ta ja baya ba kamar da ba, kila ko saboda yanayin wannan abin da ake fama da shi na tsakanin Nijar da Najeriya da sauransu. Ba mamaki mun fi alakanta wannan abun, dan kafin wannan abun gaskiya saboda muna samun baki daga wancan ɓangaren Sokoto, Katsina, amin, Zamfara, har daga cikin Nijar din ma sosai. Saboda yanayin kila wannan abun ne kila shi yasa ba a samu ake samun dan tsaiko wajen kasuwa yanzu. Amma da yanayin samun raw material da yake muna da mutane da su mun riga mun saba da su, da daɗi ba daɗi suna kawo mana kaya. Kawai mu muna su suna zuwa wajen yara wanda suke ɗebowa, su kuma su tara a wajen su, mu kuma su ɗauko su kawo mana. So ba mu da matsala gaskiya wani lokaci a ɓangaren wannan abu, sai dai kamar lokacin damuna, kamar yadda na gaya ma, mun fi samun matsala da irin wannan samun scrap ɗin saboda yanayin ruwa. Shine kawai matsalar da muke samu da wannan abin da.